Wani irin masifa ne zai taso. Kamar yadda aka tattara a kashe ta ɗin nan, in danginta suka taso su ma suka fara, sai zama ya zama wani abu daban. Ya kamata ne a ce an bibi case ɗin har a ga cewa to ga ƙarshen case ɗin Ummul Khair. Maimakon an fara yanzu, gobe ji wani abu yana tasowa, sai ga kawai an bar magana ɗin. Gaskiya da na ga bidiyo ɗin yanda abun ya faru, gaskiya abubuwa da dama sun shigo kaina, sai na ji tsoro. Personally na ji tsoro, domin ire-iren wannan shine haifar da abubuwa da dama da yake damun mu a cikin ƙasar nan. Saboda idan mutum ya laifi ko ana tuhuman shi ya laifi, akwai ƙa'idoji da sharuɗɗa da za a bi ya zauna an zartar da hukunci akan wannan. To da na gani sai gabana ya faɗi cewa to wani irin masifa ne zai taso. Kamar yadda aka tattara a kashe ta ɗin nan, in danginta suka taso su ma suka fara, sai zama ya zama wani abu daban. Eh, ba za in yanke ciwon ban gamsu ba. Ina fatan da a ce kowa za mu haɗa hannu, musamman Commissioner of Police, yadda al'amuran da na ɗan bibiya na kwatanta adalci a daidai wasu al'amura haka, in za a bi wannan case ɗin zai magance al'amura da dama. Gaskiya abu na ɗaya da nake so ya zama na mun jawo hankalin mutane, aikin na mutane ne gaba ɗaya. Ba wai ko 'yan human right ko hukuma ko kaza ba. Kaman waɗanda suka shiga ciki, kamar misali ɓangaren hukuma da ɓangaren masu unguwanni ko shugabanni da su ma wanda suka wannan, tunda kowa ya yi hoɓɓasa cewa abin da ya daidai ne, ana tuhuman da ta yi kaza, suka ɗauki matakin, kowa yana gana. To idan aka haɗu za a gano bakin zare ɗin, zai zamana ba zai ci gaba da afkuwa ba. Matakai ne abin da zan ce in aka ɗauki multidimensional approach ɗin abin, ba ya ɓangare ɗaya ba. Actually abin da yake jawo ɗaukan doka a hannu, mun ta magana akai, shine ba a hukunci, ba a bibiyan case. So wannan na ganin idan aka samu wani case, ya kamata ne a bibiyi case ɗin har a kai gaci, har yanda abin ya faru aka yada, kwamishina ya magana, ya kamata ne a ce an bibiyi case ɗin har a ga cewa to ga ƙarshen case ɗin Ummul Khair. Maimakon an fara yanzu, gobe ji wani abu yana tasowa, sai ga kawai an bar magana ɗin. To kowa ne, kamar mai unguwa ɗin, kamar su mutane ɗin, da gaske idan za a bi case ɗin har zuwa ƙarshe zai magance wannan mataki ɗin. Domin mutane suna da ƙorafin suna za a kama mai laifi a kai, gobe jibi ma sai ka gan shi. Ya kamata mutane su san cewa ana bincike. Idan aka yi bincike kuma ya kamata a ba su result ɗin bincike ɗin. Idan ana da ja sai a kai gaba. Maimakon kawai idan aka yi sai a ga mutum yana yawo a titi, sai su kuma ce to ai jiya da suka kai ga abin da ya faru. Wani lokaci kuma ɗaukan doka a hannu ɗin yana ba da hatsarka da dama, domin kila wanda ma ya laifi ba shi za a yi ma abin nan ba, domin irin yana faruwa. Da aka zo ɗin sai wanda ya laifi ma ya shiga cikin mutane, sai aka samu wani ko.
Yanzu wa'innan mutanen babu wanda ya kai su nadama, domin ana kama su. Kuma ina roƙon Allah ya sa duk wani wanda yake da sa hannu a abin nan, Allah ya ba da iko ya sa shi za a kama. Domin wasu daga cikinsu suna cewa ai an sha kama musu yara. Bawan Allah, ni nan da nake zaune a nan gurin an ɗaukar min yaro, amma mun zo mun samu labari an kama ɓarayin yara, kuma ga mu ga su, kamar yadda nake zaune da kai a nan gurin, ko hannu ba mu ɗaga musu ba, saboda mun san akwai hukuma.
To malama, a matsayinki na uwa kuma mai koyar da addini, menene ya zo miki a rai a lokacin da kika ga bidiyon ita lamarin Malama Ummul Khair?
Gaskiya hankali na ya tashi sosai, ba abin da nake cewa sai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Saboda ni ma uwa ce, kuma hanyar da matan nan take bi ni ma nan nake bi, domin ni ma yawanci in ka zo gidana bana nan, na tafi hanyar neman karatu ne ko karantarwa. Ta fita ne fita na tsafta da izinin mijinta, ta je neman ilimi. To gaskiya wannan abu an yi kuskure sosai. Kuma su wa'innan da suka yi wa'innan abun, gaskiya a taƙaice zan ce maka ma dai jahilai ne. Idan ma suna da ilimi to sun yi aiki da zuciyarsu, son zuciyarsu. Idan ma suna da ilimin kenan. Idan kuma ba su da shi, a gaba ɗaya dai sun yi aiki na hauka. Saboda idan suna da hankali, da farko saƙon da nake ba su, sun mance faɗin Allah Maɗaukakin Sarki da yake cewa a fara'aita man ittakaza ilahahu hawahu afa anta takunu alaihi wakila. Allah Maɗaukakin Sarki yake gaya manzansa, Shin kaga wanda ya mai da zuciyarsa abin bautarsa, kai zaka zama mai wakili? Allah yake ƙara faɗa, su fa wa'innan mutane sun zama kamar dabbobi ne na ima, kai sun fi su ma ɓacewa ga hanya. Kuma ina za su kai faɗin Allah a cikin Suratul Hujurat da yake cewa ya ayyuhal ladzina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu an tusibu qauman bi jahalatin fatusbihu ala ma fa'altum nadimin. Idan wani fasiki ya zo muku da wani magana, Allah maɗaukakin sarki ya ce ku yi bincike, ku yi bincike, kada dai a ƙarshe dai ku zamanto kuna ku wayi gari kuna masu nadama. Yanzu wa'innan mutanen babu wanda ya kai su nadama, domin ana kama su. Kuma ina roƙon Allah ya sa duk wani wanda yake da sa hannu a abin nan, Allah ya ba da iko ya sa shi za a kama. Kuma wannan ƙalubale ne ga kowa, ga kowa, har ni ɗin nan da nake zaune. Ya zamanto a ce a kenan a cikin jihar mu ko a ƙasar mu baka isa kai tambaya ba. Tambaya ya taɓa zama laifi? Tambaya bai taɓa zama laifi ba. Idan kuma sun ce sun yi ne da wauta, domin wasu daga cikinsu suna cewa ai an sha kama musu yara. Bawan Allah, ni nan da nake zaune a nan gurin an ɗaukan min yaro. Yaron da ban gan shi ba sai da ya wata 11. Amma mun zo mun samu labari an kama ɓarayin yara, kuma ga mu ga su, kamar yadda nake zaune da kai a nan gurin, ko hannu ba mu ɗaga musu ba, saboda mun san akwai hukuma. Ba dan abun baya ƙona mana rai ko ba ma kuka ko ba ma damuwa.